Barka da zuwa tashar tsakar gida.
Ɗan jarida Aliyu Dalhatu ya yi wa jakadiyar tona asiri martani kan cin zarafin Maryam Yahaya da ta yi. Ɗan jaridar yanar gizo mai shafin Hausa Media Aliyu Dalhatu, wanda aka fi sani da Garkuwa, ya yi raddi ga mai shafin Jakadiyar Arewa TV, wanda aka fi sani da Jakadiyar Tona Asiri, kan wani dogon rubutu da ya yi kan lamarin matashin nan da ya sha guba saboda bai samu ganin Maryam Yahaya ɗin ba. Bayan labarin shan fiyafiyar matashin kan Maryam Yahaya ya karaɗe shafukan sada zumunta, mai shafin na Jakadiyar Arewa TV ya wallafa hoton Maryam ɗin inda ya rubuta: "Wallahi Allah Maryam Yahaya bata da mutunci. Ya mutum zai yi tattaki tun daga Yobe ya zo ganin ki amma ki ki sauraron sa. Wannan ai hauka ne da rashin sanin mutuncin masoyi. A ce saboda son ki har fiya bawan Allah ya sha amma ko a kula ta gagara? Idan yanzu kin ga kina tashi, to ki tambayi yau ina Safiya Musa, ina Fatima Muhammad, ko Mansura Isa da ta auri Sani Danja ina take yanzu? Banda ma tana ayyukan tallafi wa zai tuno da labarinta? Sa Hadiza Kabar ko yanzu rara gefe suke. Duk waɗannan an so su fiye da ke. Ƴan wasan Hausan nan kun ɗauki kanku kun wani aza girman kan banza da wofi. Haka nan na ga wani mutum mun shiga restaurant a Abuja, yana ta wani kobarewa kai ka ce wata tsiya zai yi a gurin. Ke fa ba wani ilimi ne da ke na yabawa ba, kuɗin ma wallahi babu. Sai dai hoto a Instagram da ɗan karin girman kan banza da wofi. In banda mato ya cika idan yaron sai na rasa me ya baro a Yobe, ya tafi Kano kallon wannan yarinyar. Shi masoyinka ai naka ne ko daga wani ƙauye ya zo. Kin gani nan wallahi zan iya haɗuwa da Messi ko Ronaldo. Na yi gaba da gaba da shi dan ba su dame ni ba. Amma da muka haɗu da Ali Nuhu a jirgi na ga mutane sun share shi, sai da na taso muka tattauna ko dan nuna masa shi celebrity ne da bai kamata a nuna masa bai isa ba. To bai kamata kuma idan kun shiga cikin jama'a ku dinga wulaƙanta wanda suke nuna kun isa ba." Sai dai da ganin wannan rubutu na ta Garkuwa ya maida mata martani ta shafinsa inda ya wallafa cewa: "Zuwa ga jakadiyar tona asiri, Jakadiyar Arewa TV. Yanzu na ga abin da kuka rubuta akan Maryam Yahaya. Allah sarki, wato Bahaushe in ya ɗauka kullum abin zagi ne a wurin mutane irin ku. Shin menene laifin Maryam Yahaya? Ita ta sanya aka sha fiya-fiya ko ita ta sanya shi zuwa neman ta? Abin tausayi ne halin da ya shiga, amma babu dalilin dora mata laifi. Kun ce ba ta da ilimi da kuɗi, shin dan Allah ina ta ce tana da waɗannan? Sannan kun ce bata ziyarci wanda ya sha fiya-fiya ba. Kun yi sauri, domin ko wataƙila a yanzu haka ma ta je ganin sa, domin jiya an tabbatar min da a yau za ta je ta duba shi. Duk kuwa da cewa a ra'ayina bai kamata ta je ganin sa ba, domin zuwa zai iya ƙarfafa waɗansu masu irin wannan ragon tunanin sake aikata irin makamancin hakan. Daga ƙarshe, jakadiya, cin mutuncin ɗan adam haka siddan abu ne mara kyau, domin ko komai muka aikata a fili ko a Instagram akwai ranar biya. Wassalam."